Ta mata. Suturar mace, nassin Alkur'ani mai girma ya karrama mace, ya girmama mace, ya nuna jikin mace abu ne wanda yake mai tsada kuma al'aura ne. Shi yasa hatta ado da ƙawa, shari'a bata yarda ba mace ta yi ado ta dinga yaɗawa kowa ya gani. A Suratul Nur Allah ya ƙididdiga waɗansu mutane, daga cikinsu akwai mijinta, akwai ɗanta ko mahaifinta ko wanda suka yi kama da wannan, wanda su kaɗai ya halatta su ga adonta. Amma idan za ta bayyana gaban namijin da ba muharraminta ba, to Allah ya wajabta mata ta suturce jikinta. Aya ta farko ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain." Wannan ayar tana nuna tun daga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka yi dukkan sauran mata, har 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sun yi 'ya'yan kowa, har zuwa sauran ragowar matan muminai, wajibi ne su saka hijabi. Idan ko aka ce hijabi na shari'a shine hijabin da mace za ta saka wanda zai suturce jikinta gaba ɗaya, tun daga saman kanta har ƙasan duddugenta, tun daga saman kai har ƙasan duddugenta, hatta ƙafafu wannan da mace ke taka cinai, waɗannan abu ne wanda suke al'aura ce. Haramun ne mace tana tahiya tana bayyanar da kwabrinta, haramun ne mace tana tahiya ƙafafunta suna ainihin bayyana a hili. Ko dai ta saka tufa masu tsawo wanda za su ja har ɗani biyu. Ɗani ɗaya muka ce shine daga wannan babban ɗan yatsa zuwa wannan ƙaramin, abinda zai ja ɗani biyu, kamar yadda yake hadisin Ummu Salama lokacin da take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shahi tuhon mata, Annabi ya ce su ja ɗani ɗaya. Ummu Salama sai ta ce me? Ta ce, "Ya manzo Allah, in suka ja ɗani ɗaya za a iya ganin diga-digan su ko cinansu." Sai Annabi ce to su kara ya zama ɗani biyu, sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zamanto idan ba ta iya saka tuhon da za su sha, to ta saka safa ko kuma wani abin da zai lulluɓe kafar, ba za ta bayyana ba. Idan tana yawo a haka ƙafafuwa a bayyane, wannan haramun ne, sabon Allah ne. Kamar yadda idan ta yi sallah ƙafafuwa bayyane ba ta da sallah. Ba shi kwabri ba a zancen shi, ƙafafuwa muke zance. Idan waɗannan suka bayyana, ko sallah ta yi ba ta da sallah. Sannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ɓangaruruwa biyu na 'yan wuta za su bayyana amma shi bai gansu ba, ya ce waɗansu mutane a dunkule, waɗansu shugabanni masu zaluncin mutane. Na biyu ya ce nisa'un kasiyatun ariya, mata ne wanda sun saka tufa amma suna tsirara. Na daga cikin bayanin da malamai suka yi, suka ce duk mace da ba ta suturce duk inda yake wajibi a suturce, za su ga cikin wannan hadisi ne. To kenan kaga matsalar ba mai sauƙi ba ce. Da dama daga cikin mata za ga takan iya saka hijabi ko ta saka safa in ta san mijin na nan, amma idan mijin ya hita za ta je sayan kamiya, za ta leƙa bakin gida, za ta ba ruwan ta kawai sai ta hita haka. Mace ta sani cewa saka hijabin nan, ruhin jikin nan, ba kina yi ba ne dan malam ko dan malam ko dan wanki ko dan mijinki ko dan mahaifinki. A'a, kina yi ne dan Allah. Ke za a yi ma hisabi akan wannan. Allah nan da ya wajabta miki, in kin ɓoye kin saba, Allah ya sani. Yanzu akwai wanda zaka in za su je makaranta, in ka ganta kalhura ko ina a ruhi, amma da ka koma gida to shi gidan ta yi jiwa. Sai in ta haɗu da malam a kwana sai ka tana gudu, ko kuma tana jin kunyar rahoto ya isa. To wannan duka ababe ne wanda shari'a bata ainihin yadda da su ba. Da dama a ƙasashenmu an mai da wuyan mace ko gashin mace ko kuma karan hannun mace ko damtsanta ko kuma kwabirinta, an mai da su ba komai ba. Har ya kai yadda namiji ma dan ya ga damtsan mace hankalin shi bai tashi. Saboda me? Saboda mata sun yi sakaci a wajen hijabi na shari'a. Wanda kuma wallahi manzo Allah ya ce irin waɗannan matan la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha, ba su shiga aljanna, kai ko kamshin aljanna ba za su je ba. Da haka matsala ce take ba mai sauƙi ba. Sai abin da ya shayi huska. Huska Ko da mun ce fuska ba al'aura ba ce, kamar yadda wasu malamai ke bi. Aisha radiyallahu anha, ka dubi cikin aikin hajji, ta ce idan mazan da ba muharraman su ba ne suka zo, za ga sun sassaka tauna abin da zai rufe huskar su. Dan haka da dama daga cikin malamai suka ce rufe huska ma wajibi ne. Malikiya ma da suka yi sassauci suka ce huska da tayin hannu kadai. Amma yau hatta fatawar huska da tayin hannu kadai, mafi yawan mata ba su aiki da wannan. Da haka abin da yake kan mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa zai mutu ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma Allah zai mai hisabi akan wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.